bai dawo ba, sannan ban ga alamun kalan yellow da nake gani ba in ya ɗauke ba, sai ban ɗauki azumi ba. Ina ganin take son cewa yanzu in ya to ban gane abun ba. Ina ganin to wasu rubutun ne ba na iya ganewa, kuma ni al'amari na ban yi zurfi a wannan karatun da za a yi ta lankwasa mun rubutu kuma an iya ganewa ba, don jahilci na yana da yawa akan wannan. Saboda haka kyawun rubutu kawai ya isar da saƙo. Duk wata lankwasa da za a yi, a ta lallankwasa shi saboda a burge rubutu. Ni ba malamin da zan ba da makin ba ne, balle kyan rubutu ya ɗauke. Kawai amsa zan bayar, kuma in ban samu rubutun yadda ya kamata ba, zan iya ba da amsa ba. Saboda haka yanzu kaga ta carke a hanya, kuma da ni da ke duk ta carke mana. Ke ta carke miki da rashin amsa, ni kuma ta carke min da rashin karatu. Kaga mun samu matsala kenan. Wannan cewa yayi, malam, da fatan an wuni lafiya. Malam, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Ya ce, malam, na gama karatu tun 2023, ina neman ƙarin girma a wurin aiki na, amma har yanzu ba a min ba, kuma ba tare da na yi laifin komai ba, kuma ina ganin ana yi wa wasu, har ma wanda suka gama a bayana kenan. Dan Allah malam, ina roƙon addu'arka da kai da sauran 'yan uwa musulmi, a samu a addu'a albarkar wannan wata, ko albarkar wannan wata, ko mu ma za a mana, wato za a mana upgradement ne ko menene? Na gode, a sha ruwa lafiya. To muna maka addu'a Allah ya sa a samu wannan abun da kake nema, Allah ya tabbatar, ya baka sa'a, kuma wala Allah sai ka rinka haƙuri da jarrabawa da Ubangiji ya maka. Wasu na baya da kai sun zo sun wuce kenan, kamar yadda ya nuna. Dama haka ne, wani yana samun abubuwa da jarrabawa. Ko ni ma haka na haƙura na yi ritaya, akwai promotion ɗin da an ƙi mun, haka na haƙura. To kaga kenan wanda kake roƙon ya saka ka addu'a, shi ma matsalar ta shafe shi. Amma ni yanzu na bar layin gaba ɗaya, saboda haka kawai su ba riƙe promotion ɗinsu na tafi. Amma muna maka addu'a Allah ya sa a samu. To za mu ci gaba akan faɗin Allah, wallazina hum fi salatihim khashi'un, saboda mu samu waɗannan abubuwan za mu ambace su insha Allah a gurguje. Gobe ma ɗora akan wata aya. Malam, karanta mana wallazina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce su ne waɗanda a cikin sallolinsu suke yin khushu'i. Kamar yadda muka gabatar, mun yi ta magana akan abubuwa da dama waɗanda kuma Saƙonni sun kama zukatan mutane. Sannan jiya mun yi magana akan maratib na khushu'i, wato matakan khushu'i, na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. A na huɗu mun yalwata bayani a kansu, har mun ba da misalai da magabata waɗanda idan sun tsaya suna sallah ga irin abubuwan da suke faruwa. A ƙarshe dai mun yi ta roƙon Allah da mu samu mu ya mai da zukatanmu irin yadda waɗancan magabatan suke a cikin salloli don amfanin kanmu da kanmu. Ko da ba mu kai irin wancan matsayar ba, so muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji tausayinmu ya kuma karɓa mana. To sai muka ce shi khushu'i din yana da sabubba a cikin sa wanda sun kai kamar guda 33. Malamai sun tantance ko sun duba sun ga cewa waɗannan abubuwa su ne suke sabbaba ma ɗan adam samun khushu'i a cikin sallah. Idan khushu'i kuma ya samu a cikin sallah, to ana da tsammanin masallacin ya tsira insha Allah, kamar yadda Allah ya tabbatar da cewa ya rabauta. Abu na farko daga cikin sabuba su ne malamai suka ce al-istidadu lis-salati wa tahayyu laha, wato mutum yayi tanadi kuma ya tanadar ma kansa domin shiga wannan sallah din. Suka ce hanyoyin da za a ce za ka bi ka yi tanadi don ka samu waɗannan abubuwa, wato su ne tun daga mai kiran sallah da ya fara kira, ka fara koyonsa a wajen kiran sallah, ba wai yana kiran sallah kana ta surutu ba. Tunda dama Annabi ya ce idan ana kiran sallah, mai ji ya sabbi mai kiran sallah, abin da mai kiran sallah ya faɗa shi ma ya faɗa. Suka ce ka yi wannan, bayan ka yi wannan sai ka zo da addu'a a bayansa. Wannan kuma addu'ar da za ka zo da ita, har yanzu akwai wata addu'a tsakanin kiran sallar da iƙama. Sannan kuma ka kyautata alwalarka duka, ka yi addu'a, ka yi zikiri na Ubangiji wanda aka ce a yi. Har ma ya kawo cewa ka yi amfani da asuwaki don yana saita ƙwaƙwalwa. Sannan ka yi riko da ado da aka yi buƙatar wato ka je sallah da shi. Sannan ka yi tsafta kuma ka yi sammakon zuwa, kuma in son samu ka tafi da ƙafa, ka je ma ka yi nafilfili, ka saurari sallah. Wannan duka ma yana magana a ƙarƙashin na ɗaya ne. Waɗannan duka ana nema ka cika su. Sannan kuma in liman ya ce a daidaita sahu, to kai ƙoƙari ka daidaita sahun yadda ya kamata. Wannan yana daga cikin abin da zai baka samun kushu'i. To kun ga waɗannan tanade-tanaden suna da yawa ai. To kuma a ƙarƙashin namba na ɗaya ne. Namba ta biyu ya ce shi ne abubuwan da suke sabbaba maka kushu'i shi ne ka samu ɗumanina, shi ne nutsuwa a cikin sallah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nutsuwa a cikin sallarsa har in ya ruku'u, in ya ɗaga, to sai ƙasusuwansa sun sake komawa inda da suke. Ana dai wannan sanannen abu ne, shi ma yana taimakawa wajen samun wato khushu'i a cikin sallah. Abu na uku a gurguje wanda yake taimaka ma ɗan adam wajen samun khushu'i a cikin sallah shine tuno mutuwa. Kana sallah amma kana tuno mutuwa cewa wannan sallar watakila daga ita ba za ka sake wata ba. Mai yiwuwa daga wannan sallar za ka gamu da Ubangijinka a cikin kabari kuma zai maka tambayoyi. So wannan shi ma zai ƙara maka samun mai khushu'i. Amma in kana sallah kana tuno budurwarka, to al'amari kuma ya fara lalacewa. Ko ka tuno wasu ayyukanka ko kwangilarka ko shagonka ko wani abu mai kama da haka. Wanda aka fi so shi ne ka tuna mutuwa, cewa wannan sallar kila ta ban kwana ce. Abu na huɗu da zai taimake ka wajen samun khushu'i shine tadabburul ayat al-maqru'a. Ayoyin da kake karantawa a cikin sallah ka zamanto kana tadabburi da su. Sannan sauran azkarai da ake yi a cikin sallah irin su subhana rabbiyal azim wa bihamdi, irin su subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, dukkan su azkar ne. Waɗannan azkar ɗin ya zamanto kana tadabburi da abin da suke gaya maka, kuma ayoyin da kake karantawa a cikin sallah wato kana tuna abin da suke gaya maka. Saboda Allah ya faɗa cewa su ne allazina idza zukkiru bi ayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana. Kaga baka zama makaho ba, baka zamanto kurma ba akan ayoyin, suna taimakon ka wajen sauraron abubuwan da kake karanta. Abu na biyar yake cewa An yaqta qira'atahu ayatan aya, ka rinka yanke karatunka ya zamanto aya aya, wato baka ya mutsawa, kamar yadda wani idan ya tashi watakila in ya fara alhamdulillah rabbil alamin zai yi ta haɗa ayoyin ne har sai ya je ihdinas siratal mustaqim ko. Wannan yana rage maka samun khushu'i. Amma idan ka karanta alhamdulillah rabbil alamin, kaga ka yanke wannan aya, arrahmanir rahim, ka yanke wannan aya, maliki yawmiddin, kaga ka yanke, iyyaka na'budu, ya zamanto aya aya aya. Sabanin watakila ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan yana rage maka khushu'i, amma aya aya yana taimakon ka. Shi yasa karatun annabi a cikin sallah aya aya yake, baya haɗa su guri ɗaya. Kowace aya matsayinta yake bata. Wannan yana taimakawa. Mala ya ce ad'a lil fahmi wat tadabbur. Wannan ya fi kusa da ka fahimci abin da kake kuma da ka yi tadabburi. Kuma sa'an ya ce wa hiya sunna, wannan ita ce sunna. Abu na shida shine tartilul qira'a wa tahsinu saut minha wa biha. Wato kayi tartil, shine tartil ba hadar ba, ya zamanto cewa ƙira'ar ka tartila ce, wato kowane harafi kana fitar da shi karatu ne tsantsa, sannan kuma da kyautata sautin Alƙur'ani. Kada ka zo kawai kana yi kamar dai bori kake, watakila bori ne yake mai kamar alhamdulillah haka kana karatu kamar dai wani mai bori bori haka. A'a, ka tsaya ka tantance, saboda Alƙur'ani ya ce wa rattilil qur'ana tartila. Na biyunsa kuma hadisi ya ce zayyinul qur'ana bi aswatikum, ku audanta Alƙur'ani da sautin. An gane? Ka ƙara ma Alƙur'ani kyawu da kyawun da yake da shi. Abu na abin nan wato na bakwai, an ya'lama anna Allah yujibuhu fi salatihi. Wato sai ka saka ma ranka cewa yanzu Allah fa da kake karatu yana amsa maka. Saboda wani hadisin annabi da ya zo sallallahu alaihi wasallama, wanda hadisin na kudusi ne, a lokacin da ɗan adam ke cewa alhamdulillahi rabbil alamin, hadisi ya zo manzo Allah yana cewa qasamtu salata baini wa baina abdi, na raba sallah tsakanina da bawana, rabinta nawa ne, rabin Fatiha kuma na bawa ne. Lokacin da bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah, sai Allah ya ce hamidani abdi. Ya ce to ka rinka tuno cewa fa duk abin da kake faɗa Allah yana amsa maka. Ba za ka yi wasa ba, za ka samu khushu'i a cikin wannan sallah ɗin. Haka in ka ce ar-rahmanir rahim, zai ce asna alayya abdi. Wa idza qala maliki yawmiddin, qala majjadani abdi. Duk ka rinka tuno irin waɗannan cewa yanzu kana magana ne da Ubangiji kai tsaye a cikin sallah. Haka nan ya ce abu na takwas shine as-salatu ila sutra wa dunuwi minha. Ya zamanto cewa sallar ka idan a fili za ka yi ko a inda mutane suke wucewa, to ka sanya mata sutura kuma ka yi kusa da sutura saboda ta kare ka daga barin shedan. Domin sutura tana tunkuɗe ma shedan, tana tunkuɗe maka wani mai wucewa. Yana daga cikin al'amuran da suke ba da fa'idar samar da khushu'i a cikin sallah. Himmantuwa da sanya sutura wani abu ne wadda ake son sa a cikin sallah, kuma kusantar sutura ɗin yana da fa'ida. Daga cikinta akwai kame idanu daga abin da yake gefenka ko yake ganinka ko yake ɓangarenka. Sannan kuma akwai hana wadda zai wuce ta gabanka ballantana ya ɗauke ma hankali. Sannan akwai hana shaiɗan ya wuce ta gabanka ko ya bijiro maka domin ɓata maka sallah. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗayanku ya sa sutura a cikin sallarsa to ya kusanci suturar. Wannan yana sa shaiɗan ya yanke ƙauna daga sallar mutum, ya bar shi ya sallar yadda ya kamata. Abu na tara daga ciki shine wad'ul yumna ala al-yusra ala sadar. Saka hannunka na wato dama wato akan hagu. Shi ma wannan yana ƙara wa mutum samun khushu'i a cikin sallah. Domin ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya tashi zuwa sallah yana saka damansa akan hagun, kuma yana ɗora su ne akan ƙirjinsa. Don haka wannan yana taimakawa Wajen samun wannan kuma hikimar da take ciki shine hai'a da kwarjini da sifa da ƙasƙantar da kai a wajen Ubangiji yana daga cikin abin da wannan abin zai wato zai baka. Saboda haka ɗora hannun dama akan hagu yana daga cikin abin da yake samar da khushu'i, kuma aikata shi sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na 10, an-nazru ila mawdi'is sujud, shine mutum ya rinka kallo wurin sujjadarsa a lokacin da zai yi sallah. Ka daina kallon gefe kana waige kana wasu abubuwa, saboda Annabi ya ce yana idan ya zo yin sallah, kai Aisha take ba da labari cewa idan manzon Allah ya zo sallah da'a da'a ra'sahu, yana sunkuyar da kanshi yana kallon gurin sujjada, baya kallon wani gefe. Warama bi basarihi, sai ya jefa idanuwansa na hawal ard, daura da ƙasar da zai ɗora goshinsa idan ya tafi sujjada. Amma idza jalasa litashahhud, amma idan ya zauna don yayi tahiya kuma, fa innahu yanzuru ila asbu'ihi al-mushira, wato idan ya zauna kuma zai tahiya yakan ga wannan yatsar ne da take kaɗawa a cikin sallah, sai kallonsa ya dawo nan sai ya bar gurin sujjadarsa sallallahu alaihi wasallam. Wanda yatsar tana nuna masa tsayar da ita wahadaniyar Allah take nunawa, kaɗa ta kuma yana nuna kashedi ga shaidan. Wannan kenan. Wannan shine abin da ya kamata. Muna jin wani ɗan sauti yana shigowa ko? Wannan kenan. Abu na 12. A to mun sa na 11 a ciki, shine tahriku sababa kan ɗan yatsa. An gane? Mun riga mun shigo da shi kenan. Shine abu na 11, tahriku sababa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana kaɗa ta, har ma yana cewa lahiya ashaddu ala shaytan, ita ta fi shaytan tsanani, wato ita mai tsanani ne akan shaytan sama da bindigar harbi. Wannan yatsar da kake kaɗawa tana ba ma shaytan tsoro sama da ka harbe shi da bindiga. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Kuma kaɗa ta ko ishara da ita a mai tsayar da ita, to tana tuna ma bawa da wahadaniyar Allah shi kaɗai da kuma ikhlasi a cikin ibadarsa. Kuma malam ya ce wannan shine a azamu shay'in yakrahuhu shaytan. Abinda shaytan ya fi ƙi shine dama baya son ka ɗayanta Allah, ko baya son ka yi ikhlasi a cikin aikinka. Wannan yatsar kuma tana nuna maka haka. So abu na 12, mun gama da na 11 ko? At-tanwi'u fi sura, wato wal ayat wal azkar wal adiyatu fi salah. Wato shine nawa'a surori, yau kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai wannan, nau'anta su da kuma yin azkar wanda yake cikin sallah. Waɗannan duka yana jiyar da mai sallah ta hanyar jaddada ma'anar Alƙur'ani a cikin zuciyarsa. Ma'anar jiya na sura da ka karanta ya zauna a zuciyarka, gobe in ka kawo wata surar kuma ka jaddada ma'anar Alƙur'ani a cikin zuciyarka. Wannan jaddada ma'anar Alƙur'ani a cikin zuciyarka yana ƙara maka khushu'i, saboda kullum kenan zuciya tana ɗaukan wasu abubuwa, ba kullum kana kan sura ɗaya ba ne. Ka rinƙa maimaitawa saboda ma'anonin Alƙur'ani ɗin su zamanto suna sabuntuwa a cikin wato ƙwaƙwalwarka. Abu na 13 shine an yatiya bi sujudi tilawa idza marra bi mawdi'ihi. Abinda zai ƙara maka khushu'i a cikin sallah shine in ka karanto ayoyin sujjada to ka yi sujjadar a cikin sallah. Wannan yana taimakon ka wajen wato samun khushu'i a cikin sallah. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Isra'i yana cewa wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Wato suna faɗuwa idan sun karanto ayoyin sujjada, suna faɗuwa ga muƙamuƙansu, suna faɗuwa su sujjada. Sai Allah ya ba da shaida tabbatacciya wa yaziduhum khushu'a. Wannan abun yana ƙara musu khushu'i. Saboda haka kenan duk wanda ya karanto wani abu na sujjada to yayi sujjada. Sai dai kawai ɗan jan hankali da za a yi, idan duk mamunka ba su san Alƙur'ani ba, ba su san wuraren sujjada ba, to kamata ya fa ka karantar da su tukunna cewa za a tafi sujjada. Don wani kawai idan ka tafi sujjada saboda ka karanto wata aya, to shikenan ya shiga rikici.
To sai a gaya musu cewa duk gurin da muka zo kuka ga na tafi kawai ina cikin karatu, to wurin sujjada ne. Saboda haka wannan sujjada tana ƙara mana khushu'i a cikin sallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Wato idan sun karanto ayoyin Allah mai rahama suna faɗuwa suna masu sujjada kuma har da kuka. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan ɗayan ku wato ya karanta ayar sujjada sai ya yi sujjada, sai shaiɗan ya nesanta ya kama gudu yana kuka, yana cewa ya shiga uku, Ubangiji ya umarce shi da ya sujjada kuma ya ƙi, saboda haka zai shiga wuta. Amma ga ɗan adam ya yi sujjada ya karanta kuma zai tafi aljanna. Wannan yana daga cikin abin da zai ƙara maka khushu'i. Abu na 14 shine al-isti'azatu billahi minash shaitani, wato shine ka nemi tsari. Wannan kuma akwai irin a iftitahu salat, akwai a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi. Da yawa mutane ba sa yin wannan, kuma ta wannan ƙofar suka ba mu shaidan dama yake shigo musu cikin sallah. Don haka akwai buƙatar cewa mutum ya nemi isti'iza, wato isti'iza, wato abin nan isti'aza, ya nemi tsari a wajen Allah daga sharrin shaidan. Saboda shaidan aduwwun lana, maƙiyi ne a gare mu. Yana daga cikin adawarsa kuma ya jefo maka wasiwasi a cikin sallah har khushu'in ka ya tafi ya zama babu shi, kuma ya kawo maka ruɗu da rigima da rigingimu da rikitarwa. Har ma wani lokacin sai ya ga wani saboda abin da shaidan ya jefa masa a cikin sallah, bai san ba'adi ba, bai san ƙabli ba, saboda haka sai ya ce kawai wannan sallar ya fasa, bari ya fara wata. A so ake kawai ka gyara ka wuce, ba wani abu. Abu na 15 shine at-ta'ammulu fi halis salaf fi salati. Ka rinka lura daga halin magabata a cikin sallarka. Yaya halin magabata yake a cikin sallah idan sun shigo sallah? Mun ba ku misali tun lokacin da muka zo bayyana martaba ta khushu'i a ciki. Kun ga yadda daga cikin masu sallah yadda suke cikin magabata ko? Mun yi maganar abin nan Ali ibn Abi Talib, mun yi maganar Sayyidina Umar, mun yi maganar abubuwa dai da sauransu, waɗanda wasu har ma ana kamanta su kamar in sun tsaya akan sallah kai ka ce wani katako ne yake tsaye baya iya motsi. Na 16 wanda zai taimaka maka wajen samun khushu'i a cikin sallah shine ma'rifatul mazayal khushu'i fi salati. Ka san matsayi da bambance-bambancen khushu'i din a cikin sallah. Daga ciki akwai abubuwa na cewa Annabi ya ce babu wani mutum musulmi da sallah za ta halarto masa kuma sallar farilla ya halarce ta, ya kyautata alwala. Ɗaya kenan daga cikin abin da zai taimaka maka, ya yi khushu'i a cikin ruku'insa, sai wannan sallar ta zame masa kafara akan zunubansa da suka wuce kafin ya yi sallah, matuƙar bai zo wa manya-manyan kaba'irai ba. Wannan kuwa tsawon zamaninsa da zai yana sallah, inda yakan kyautata alwala kuma ya halarto da khushu'i a zuciyarsa, ya kyautata abubuwa, ya gyara niyyarsa, ya yi ikhlasi, to sai sallah ta wanke masa waɗancan abubuwa. Abu na 17 wanda ya kamata wato ya yi ƙoƙari a kansu kuma su samar masa da khushu'i shine al-ijtihadu bid-du'a'i fi mawadi'ihi fi salat. Ka yi iya bakin ƙoƙarinka wajen yin addu'a a mahallin da aka ce ka yi addu'a kuma a cikin sallah, ba a wajen sallah ba. Wa khususan fi sujud, a cikin sujada an keɓance maka kai. Manzo Allah ya ce, sallallahu alaihi wasallama ya ce, bawa yana kusa da Allah a lokacin da wato ya yi sujjada, kuma wannan halin shine ya fi kowanne hali kusa da Ubangiji da ya amsa maka. Kuma gashi Ubangiji ya ce, "Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya." Ku roƙi Ubangijinku ko ku kiraye shi kuna masu tawadu'i da kuma ɓoye kiranku. To kenan tawadu'i babu kamar tawadu'in da ya kai ɗan adam ya faɗi ya yi sujada, ya kafa goshinsa cikin ƙasa. Wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, "Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid." Lokacin da Mafi kusan lokaci da ɗan adam yake kasancewa kusa da Allah babu kamar idan ya yi sujjada. Sai annabi ya ce fa aksiru du'a, ku yawaita addu'a a cikin sujjada. Da haka ka roƙi Allah khushu'i, ka roƙi Allah aljanna, ka roƙi Allah ya karɓa, ka roƙi Allah ya baka tawazu'i, ka roƙi Allah ya baka gode masa akan ni'imomi. Duka waɗanda yana daga cikin abin da za ka roƙa, wataƙila ma har da kuɗi. Na 18 shine wato abin da zai taimaka maka yin khushu'i, al-azkarul warida ba'da salah. Akwai wasu zikiri da suka zo a bayan sallah wanda sun zo a sunnar annabi, to ka kiyaye su. Wannan shi ma wani lokacin baya samuwa, domin dama wani yana Allah Allah liman ya sallame saboda ya matsu wayarsa tana ta abin nan ɗinsa vibration ko kuma tana ma bugawa. Da ana sallamewa ko istighfari guda uku nan ba zai yi ba, kawai zai tashi a tsakiyar masallaci cikin mutane zai ɗaga waya yana cewa muna sallah ne, sai kuma ya fita. To daga nan shaidan kuma sai ya bi shi ya raka shi ya ce to me za ka dawo ka yi bayan an yi sallah? Ba ruwanka da wani azkar, tafi kawai inda za ka tafi. To haka ne ai, ko ba haka ba ne? Yawa kawai sai shaidan ya ce ai an riga an yi sallama, ka shiga duniyar ka kawai, ina ruwanka da su. Shikenan daga nan sai ya tafi. To wannan azkar ɗin da ake a bayan sallah yana taimakawa wajen samun khushu'i. Fa innahu mimma yu'inu ala tasbiti asaril khushu'i. Wannan yana daga cikin abin da yake taimakawa a bisa tabbatuwa gurabe ko tasiri na khushu'i ya tabbata fil qalbi a cikin zuciya. Wa ma hasala, da kuma da abin da yake faruwa min barakatis sala, na daga albarkar sallah. Ka yi ta ne yanzu, albarkar ta ma baka tsaya ka karɓa ba, da tana cikin albarkar sai ka ambaci Allah da yawa, albarkar za ta ƙara maka khushu'i a ciki. Banda wannan kuma, tana wannan azkar ɗin suna tunkuɗe maka hana wato samun dama, ko kuma za su tunkuɗe maka shagaltuwa da wani abu ta yadda za ka sarrafu a cikin khushu'i kuma zuciyarka ta wanku ƙal saboda ka tsaya ka yi waɗannan abubuwa ɗin. Abu na 19 shine izalatu ma yushghilul musalli min al-makan. Wannan yana daga cikin abin da zai taimaka maka ka samu khushu'i a cikin sallah, gusar da abin da duk kasan zai shagaltar da kai. Hadisin Anas ya zo yana cewa a wasu mutane wato suturarsu ta zama sun kafa ta kuma tana da naƙash. Naƙash shine zane-zane a jikinta, tana da ado. Shi yasa za ga fuqaha sun ce ba a saka ma sutura abu mai zane. Ko kuma wasu mutane za ka ga tufafin da suka sa suka zo sallah da shi yana da nukush, yana da zane iri daban-daban, ko kuma ya zamanto saubun mulawwan, yana da wasu laununuka da suke ɗaukar hankali. Ya zo ga hadisin Aisha wadda annabi yake ce mata amidi, wato ki gusar da dukkan waɗannan abubuwa da suke jawo shagaltuwa daga barin sallah. Ya ce ku gusar da shi daga bari. An gane? Fa innahu la tazalu tusawirun. Ya ce ba zai gushe ba yana fito min da hoton wannan abun ɗin, kuma tana bijiro min a cikin sallata, don haka a cire su. Abu na 20 shine da zai taimaka maka wajen khushu'i shine Allah yusalli fi thawbin fihi nuqush. Kada kai sallah a cikin tufar da take da zane. To yana nufin zane wadda zai iya ɗaukan hankali. An gane? Zane mai ɗauke hankali. An gane? Akwai wani hadisi da aka karanta cewa akwai jajayen riguna waɗanda ba a abun nan ɗinsu. Akwai ja, akwai jajajur ko? Akwai fari, akwai fari ƙal, akwai baƙi, akwai baƙi wuluk. An gane? To jajajir yake magana. Ba wai fa ana cewa kar kai sallah da jar riga ba ce, a shi annabi ya fi son launin da ba jajajir ba. Shine kawai maganar da ake. Waccan kuma wanda ta zamanto mai zane tana ɗauke hankali, ado ya mata yawa, ita ce irin wanda aka ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam. Qama yusalli fi khamisatin zatu alami. Ya tashi yana sallah a cikin wata tufafi ma'abociyar alamomi da zane-zane da yawa a jikinta.
Wa huwa kisa'un mukhattat, riga ce wacce take an mata zane kala kala. An gane? Fa nazara ila alamiha, sai annabi bayan ya tada sallah sai yana ta kallon aikin a ciki haka. Walamma qada salatahu, lokacin da ya gama sallarsa sai ya ce izhabu bi hadhihi alqamis, ya ce ku tafi da wannan rigar ila Abi Jaham bin Huzaifa, ku kai masa. Yace atuni bi an, wato bi an abin nan, bi an jan abin nan, bi janiya, wata tufafi ce, wa huwa kisa'un laysa fihi taqtid, ita wannan tufar ba ta da zane a cikinta, saboda haka a zo masa da ita, kuma kyauta aka kawo masa amma tana shagaltar da shi a ciki. Ya ce wato alhadni alifan fi salati, ɗazun nan ta janye mun hankali na a cikin sallah, saboda haka a mayar masa da ita. Na 21 shine Allah yusalli, kada kai sallah wa bi hadratihi ta'am, an kawo abinci, domin abinci zai ɗauke ma hankali kamar yadda muka ambata jiya. An gane? Saboda haka lokacin da aka zo da abinci, wato yashtahihi, mutum zai so yana son abincin. Shi yasa annabi ya ce la salata bi hadrati ta'am, babu sallah in an kawo abinci, sai a bari sai an gama cin abinci sai a yi sallah. Wannan shine abin da ya kamata, saboda watakila in ka shiga sallah za ka rinka tuno abincin kuma khushu'in ka zai tafi. Abu na 25 shine Allah yusalli, wato kada ya yi sallah wa huwa haqidun aw haqibun, shine fitsari ya cika ka ya matse ka fal, kuma da haka kake ruku'i, ko kuma bayan gida yana turowa kai ma kana matsewa, ana yana ta turowa kai kuma kana ta matsewa, kar ka yi sallah a haka don zai tafiyar maka da khushu'i. Dan haka ka haƙura ka je ka tultula shi ka dawo. An dai gane ko? Wannan shine abin da ya kamata. Wala shakka anna min fil khushu, malai ya ce ba makawa wannan kam yana daga cikin abin da zai tunkuɗe maka khushu'in da ake nema a cikin sallah, wato shine halartar fitsari ko bayan gida. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya ce kada kai sallah da wannan hali. Na 23 shine wato Allah yusalliya wa qad ghalabahu an-nu'as, kada kai sallah a lokacin da gyangyaɗi ya rinjaye ka. Shi ma wannan zai sa ka zamanto kasalalle. An gane? Dan haka kai sallah lokacin da gyangyaɗi bai abin nan ɗinka ba. Hadisin da Anas ɗan Malik ya rawaito yana cewa manzo Allah ya ce idza na'asa ahadukum fi salati, idan ɗayan ku ya gyangyaɗi a cikin sallah, falyanim hatta ya'lama ma yaqul, ya je ya bacci har sai ya san me yake fara. Saboda watakila kana gyangyaɗi, musamman wannan ya fi shafar sallar dare, wanda suke tashi da daddare watakila kuma yana son sai ya kai wata gaba kuma ga gyangyaɗi yana damunsa, to kawai kwanta ka yi bacci. An gane? Shi ne Usaimin ya ta sharhi a cikin Riyadu Salihin, yana cewa ko ɗan makaranta kake, idan bacci ya dame ka, ka ajiye karatun ka kwanta, domin za ka ɓata lokaci baka huta ka yi bacci ba kuma baka fahimci karatun ba. Wannan haka ne, kawai sai dai kai ta yawon banza a tsakani. Wasu har za ka ga ƙwaya suke sha saboda kada su yi bacci, kuma kwakwalwar ta rikice ya kasa haddace komai, saboda ya damu kwakwalwar, ita tana son bacci kuma ya hana ta. Saboda kaga sai ya zamanto wani abu ne daban. Ka yi bacci saboda hutawa ne, to sai kwakwalwar ta zama an yi refreshing nata don ta samu karɓan abubuwan da ake da buƙata. Na 24 yana kama da wanda muka wuce, Allah yusalliya khalfal mutahaddis aw na'im. Ko kai ne ka zo bin sallah, mutumin da yake jan sallah yana gyangyaɗi yana ɗan risawa, an ce ka yi haƙuri kar ka bi shi sallah don bai san me yake ba shi ma. An gane ko? Saboda haka tun da ya zama gashi abin nan, manzo Allah ya ce la tusallu khalfa na'imin. Duk wani mai bacci da yake bacci yana sallah yana gyangyaɗi haka yana jan ku sallah, a'a, kar kai sallah a bayan wannan, don shi ma bai samu khushu'in da ake da buƙata ba. Abu na 25 shine adamul inshigali bi taswiyatul hasa. Kada ka shagaltu da daidaita ƙasar da zaka je sujjada. Na ga ko wani ya tsaya yana ta abin nan share guri yana ta wane ne, kada ka shagaltu da wannan har ya ɗauke maka khushu'i. Wani kuma baya yin wannan sai ya gama karatunsa, ya yi ruku'i, ya tafi sujjada, sai ya tsaya tsakanin tafiya sujjada da sujjadar bai je ba, sai ya tsaya ya ta gyara gurin da zai yi tukuna. Haka ne ko?
To wannan aikin da kake kuma shi kuma na waye waye ce ka yi shi a cikin sallah? Ai cewa aka in ka gama karatu, ka yi ruku'i, ka yi sami Allahu liman hamidahu, kai rabbana wa lakal hamdu, direct ina zaka tafi? Kama da ka zo ka durkusa tukunna ka tsaya kana ta share sharen wani abu ko ba a yi? To na me shi kuma? Shi bai matsayinsa farilla ko sunna ko mustahabi ko makaruhi? Me matsayinsa a cikin sallarka? To kar ka yi, annabi ya hana. An gane ko? Abu na 26, adamu tashwish bil qira'a ala al-akharin. Wannan shi ma shine kada ka zamanto mai rikitar da mutane da karatunka, ga wasu suna cika sallah kuma kai ma kana cika sallah, kuma kai ta buɗe karatu kana musu tashwish, shine kana kawo musu rudu a cikin sallarsu. Ana samun wannan, sai ka samu mutum huɗu ko biyar ko fiye da haka sun rasa raka'a guda. Idan suka tashi cikawa sai mutum ya rinka ƙwalla karatu, ko limamin da yake jan su sallah baya ƙwalla wannan karatu. To na kusa da shi sai ya rikici, ka rasar masa da mai khushu'insa a cikin sallah. Wannan ko yana faruwa hatta ko a sallar jana'iza, idan an cika an cika, wani ya zo latti ba, an yi ma kabbara farko, an yi ta biyu, kawai sai ya zo ya rikita mutane, Allahu akbar. To sai wani ya ɗauka liman ne, sai ka ji kawai an ɗauka, sai kawai sai daga baya sai a gane, a yanzu kai kayi kabbara wajen biyar kuma huɗu ake, ko kayi wajen shida ma, wani ne wanda yake da nasa shiriritar ya zo ya rikita. Shi yasa idan ka zo bin liman ka yi kabbara wanda kunnen ka zai ji, ba sai ka rikita 'yan safunka ba, balle kuma in an zo cika ta karatu. Shi yasa ya ce kada ka yi tashawishi. Shi yasa manzo Allah ya ce ga ka'ida, ala inna kullakum, ko dukkan ku ku saurara. Annabi ya ce lalle dukkan ku munajin rabbahu, kowanne fa ganawa yake da Allah. Yanda ka zo ka daga kabbara ɗin nan, to da wa kake ganawa? Da mutanen cikin masallaci ko da Allah? To in Allah ne kai da sauƙi. Wala yu'ziyanna ba'dakum ba'd, kada shashin ku ya rinka cutar da sashi. Wala yarfa'u ba'dakum ala ba'din fil qira'a, ka dai ji ka'ida ko? Kada ɗayan ku ya ɗaga sashi da sashi akan karatu. Shi yasa ko wanda kuke ranar juma'a kafin liman ya zo, ka ji yadda kanka kawai, ka daina ɗagawa wani yana jin ka kana rikita na kusa da kai. Saboda alkur'ani fisga yake da shi, in dai ka haddace shi ka san ma'anarsa, to in dai ana karantawa bayan kai kana yi, to dole ka rude naka, dole ya kawo maka rudu, saboda wancan zai fisge ka. Haka qur'ani yake. Na 27 shine tarku iltifati fi sala, barin waiwaye a cikin sallah. Shi ma wannan ka tsaya kyan baka waiwaye yana ƙara ma khushu'i, waiwaye kuma yana rage maka khushu'inka. An gane? A shi yasa aka ce annabi ya ce la yazalu Allahu azza wa jalla, Allah ba zai gushe ba mabuwaye da ɗaukaka, muqbilan ala al-abdi, yana kallon bawansa fiska da fiska, wa huwa fi salatihi, yana cikin sallarsa, ma lam yaltafit, matuƙar baka yi waiwaye ba. Idan kana waiwaye to Allah zai daina kallon ka. Akwai matsala? Akwai matsala mu. Fa idan tafata, sai annabi ya ce idan ka waiwaya, in sarrafa anhu, Allah zai juya baya daga barinka, zai barka. Na 28 shine adamu rafa albasar ila sama. Idan kana sallah ka daina kallon sama, ƙasa ake kallo wurin sujjada ko? Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza kana ahadukum fi salah, idan ɗayan ku ya kasance a cikin sallah, fala yarfa'u basarahu ila sama, kada ya daga kallonsa zuwa sama. Wata ruwayar cewa la yuntahunna an dhalik, ko ku hannu akan haka, aw la tukhtafanna absarakum, ko kuma Allah ya tafiyar da idanuwanku. A wata ruwayar ko in bai tafiyar da idanu ba, wasu malamai suka ce to zai tafiyar maka da basira, to kuma duk asara ce. Na 29 shine Allah ya busuka amamahu fi salah, kada ka yi tofi na kaki ko na yawu ko na wani abu kana cikin sallah. Li'annahu mimma yunafi al-khushu, domin wannan yana daga cikin abin da nan da nan yake kore maka samun khushu'i a cikin sallah. An gane? Manzo Allah ya ce idza kana ahadukum yusalli, idan ɗayan ku yana sallah, fala yabsuq qibala wajhihi, kada ya tofi gaba da fiskarsa, musamman ma kaki, bai dace ba. Na 31, ai na 30 daidai, mujahadatu tasa'ub, Fi sala, ka yi ƙoƙari ka hana kanka yin hamma idan kana sallah. Ka yi ƙoƙari. Manzo Allah ya ce idza tasa'aba ahadukum, idan ɗayan ku yana hamma fi salati a cikin sallah, falyakzim, ya haɗiye ta mastata a gwargwaron haka, fa inna shaytana yadkhul, lokacin da kai hamma shaytan zai shiga maka. An gane? Saboda haka idan hamma ta kama ka rufe baki ko ka haɗiye ta, sai ka ci gaba da karatu. Saboda ladabi ba za ka zo kana fawa kuma kana karanta wani abu ba a jin abin da kake faɗa. A rufe bakin. Idan ka rufe, an gane ko, hammar ka haɗiye ta, to shikenan sai ka ci gaba. Abu na 31, adamul iktisar fi talaq. Ba a son mutum ya riƙe kwankwason sa yana sallah. Kawai ka riƙe haka. To gadara ce ko me? Kenan ka tsaya wai kana sallah haka. Ba a san ko gayu ne ko? Wani kasan zai iya dan ma gyara zanzaronsa haka ya saboda yana sallah. Yalla ba ruwansa da wannan. Kawai ka yi khushu'i ake nema. Wal iktisaru naha, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana. An gane? An yada yadayhi ala khasr, shine mutum ya saka hannunsa akan kugunsa. Na 32 shine tarkus sadal. To wannan sadal din ba yana nufin abin nan wanda suke sake hannu a cikin sallah ba, shi yake magana ba. Saboda watakila wani daga ya ji wannan an ce to ba a yin sadalu. Amma dai sunnar annabi shine ka ɗora hannun dama akan hagu, kuma ita ce sallar duk annabawa. Imam Malik haka ya ruwaito. Da haka in ka sake hannu dai ba a san sallar wa kake ba, amma ba a ce sallar ka ta ɓaci ba, amma dai ba a san cikin annabawa ba wanda kai sallah irin tasa. Haka annabi ya faɗa. Kuma ko kana sake hannu ba zai hana mu faɗa ba fa. Ba ruwanmu da wannan. Saboda haka dole mu gaya maka. Yasa annabi ya ce abubuwa guda uku sunnar annabawa ne ko? Sa turare, yin asuwaki, ɗora dama akan hagu a cikin sallah. To waɗannan sunnar annabawa ne. Ba wani annabin da ya zo bai yi wannan ba. Kaga in ka sake hannu ka sake ne. To amma a nan ba ma shi yake magana ba. Wanda yake nufi shi ne wato irsalu saubi hatta yusiba al-ard. Shine kayi sadalun kenan, sake rigar ka ta rinka jan ƙasa. Wannan kuma kaga masu jan wando a ƙasa su ne za su shiga ciki. Lokaci yayi, dama mun iso na 32, saura na 33, guda 33 ne muka ce dama. Kuma mun iso ƙarshe. Yawa. Saboda ka daina jan wando a ƙasa. Yawa. Wasu suna nan suna ta suka akan wai wani ya ɗage wandonsa. To wannan dai ita ce sunna, kuma inda za ka karanta hadisin dole haka yake. Sai dai in za ka zo ka yi ta tawili saboda kai ba ka yi, to wannan kuma wani abu ne daban. Amma za ka saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na 33 shine tarku tashabbuhu bil baha'im. Kada ka yi kama da dabba a cikin sallah duk ta yadda za a yi. Kama da dabba ta wurare, akwai zaman da kare yake ko? Wanda ake shimfiɗa. Wani za ka gani ya zo sujada, a cikin sujada ma waɗannan yake shimfiɗa. Akwai kuma tsugunan dila ko? Wanda ake wani tsugunawa haka. Akwai kuma dabbar da ita ma in ta samu jini tana haka haka, shine ka zamanto kayi kama da hankaka, baka nutsuwa a cikin sujada. To duk waɗannan, sannan kuma kada ka zamanto cewa abin nan kamar raƙumi wanda yake sauka da irin abin nan ɗinsa. Shine aka ce tarku tashabbuhu bil baha'im, saboda akwai wurare da yawa ko? Kamar yadda ya ce nakril gura, wato shine caccakan hankaka da yake na jini. Waftirashul abin nan sabo, shine yadda zaki ke shimfiɗar da ko? Duka dai irin waɗannan haka suna nan, kamar kuma yadda raƙumi yake. Duka waɗannan ba a son su a cikin wato sallah. Ka zamanto ka yi kama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda shi ne aka ce ka yi koyi da shi. Waɗannan su ne a gurguje wato asbabul khushu'i fi salah, abubuwan da suke jawo ma ɗan adam khushu'i a cikin sallah. So nan ya kamata mu rufe da wannan aya din da Ubangiji ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un, suna da khushu'i a cikin sallarsu. Gobe insha Allah za mu dora akan wallazina hum anil lagwi mu'ridun.
Za mu yi addu'a insha Allah, kuma muna saka ƙasarmu da jiharmu cikin addu'o'i. Muna roƙon Allah wato ya zaunar da mu lafiya. Waɗannan fitintunu da suke ta faruwa, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sauwaƙa mana su. Allah Ubangiji, ka ba mu ikon bauta maka kamar yadda kai kake so ka yarda. Ubangiji, ka hana mu aikin sabo.
Amin.
Jihar mu kai mata albarka. Ƙasar mu ka yaye mana wannan fitintunu. Fitintunun kullum ƙaruwa suke yi, kuma yin su ake kai ka ce ba mu da babu gwamnati ma a ƙasar, za ka iya cewa, saboda abubuwa sai ƙaruwa suke, kuma ko jajantawa ba. Suna nan suna ta abubuwa. Can ka ga matar gwamna ne take rawa, can ka ga shugaban ƙasa ne yake shiririta, can wane ne, ana ta shirme. Ga su nan duk manyan ƙasan ba su ma damu da halin da talakawan suke ciki. Allah ka shirya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام